Da sauri matar ta juya tana kallon Queen Romana kafin ta nuna ta da hannu ta ce, "Magana kike? In dawo gare ki, Romana?" Girgiza kai kawai Queen Romana ta yi, tana jin zuciyarta wani irin bugawa take. Tsoro da fargabar abin da zai samu Abu Malik ya cika mata zuciya. So take ta ce ko a sauya mata ɗaki ta fita da ita daga nan, ko za ta ga zakinta. Amma ina, ba ta da wannan damar, ta san har abada ita da Abu Malik sai dai a Darussalam. Zuciyarta gab take da bugawa, abubuwa sun taru sun yi mata yawa a zuciya. Hawayen idanunta ta share, ta kifa kanta a saman cinyoyinta. A hankali ta shiga sauke ajiyar zuciya. Wani kafirin murmushi matar ta yi kafin a hankali ta juya tare da fita daga cikin ɗan ƙaramin ɗakin. Mutumin da ke gadin wajen ne ya rusuna tare da gaishe ta. Kai kawai ta ɗaga masa cikin iko haɗi da isa ta ce, "Ka haɗa mata fruit ka bata, ka tabbatar ta sha, domin ina buƙatar ganin ta a raye, saboda yanzu ne wasan zai fara. Ba dai rusa min dukkan wani plans ɗina ba, tabbas ni kuma zan sanya ɗan cikinta wanda take ji da shi ya kashe ta da hannunsa." Tana faɗin hakan ta yi gaba abinta. Da idanu kawai mai gadin ya bi ta, a ransa yana jinjina rashin imani na matar. A hankali ya fito daga cikin bayi sanye da wani tawul fari mai tsawo wanda ya sauka zuwa waist ɗinsa. Hannunsa riƙe da wani ƙaramin towel ɗin yana tsane ruwan da ke zuba daga gashin kansa zuwa farar fatar jikinsa. Lumshe idanunsa ya yi a hankali tare da jan wani ƙara mai bayyanar da 'yar kasalar da ke kwance a jikinsa. A hankali kuma ya buɗe dogayen gashin idanunsa wanda suka yi wani kyau yalo-yalo, ruwa duk ya manne masu. Stool ya ja ya zauna tare da gyara zamansa sosai, yake kallon madubin da ke maƙale a jikin dressing mirror ɗin gado. Cikin nutsuwa ya shiga shafa wa jikinsa wani mai mai ƙamshi da laushi kafin ya ɗauki haɗaɗɗiyar hand dryer ya gyara tsaftatacciyar sumar kansa. Kana ya shafa mata mai. Kana ya ɗauki wani ribbon ya ɗaura sumar kan nasa daga ƙasa. Body spray ya fesa a jikinsa. Kana ya nufi wajen wardrobe. Wasu kaya ya ɗauka ya sa, suit masu kyau wanda suka kasance navy blue, ga wani taushi da suke da shi. Sai wani baƙin takalmi ya sanya wa fararen ƙafafunsa bayan ya sanya wata black ɗin safa. Lumshe idanunsa ya yi lokacin da ya gama kintsa kansa cikin tsaftataccen suturar da suka yi masa kyau sosai. Bayan ya kammala ne, a kasalance yana cije leɓɓansa, ya kwashi wayoyinsa tare da ɗaukan briefcase ɗinsa. Yana tafiya a hankali ya fita zuwa babban falo. Tun daga nesa idanunsa ya sauka a kan Julde wadda take zaune a saman kujera, hannunta riƙe da mug, sai juya abu take da cokali, da alama kofi ne. Ya lura kwana biyu babban falon shine wajen shan iskarta. A kallon daƙiƙa 10 da ya yi mata ya lura da kayan jikinta cikin red colour, ga wata siririyar necklace da ke dogon wuyanta wacce ta ƙara haska farar fatar jikinta, sai ƙafarta da ke cikin wani slippers, ga gashin nan ya fito sosai ya kwanta a saman goshinta. So masha Allah, ta yi kyau sosai, banda jajayen leɓɓanta babu abin da ke haske a fuskarta. Skin ɗinta kam sai glowing yake. Gajeren tsaki ya ja yana ɗauke idanunsa kafin ya mayar da kallonsa ga Ummu Aiman da ke faɗin, "Tubarakallah, masha Allah, zaki yau kuma ina zaka?" Yatsuna fuska ya yi wanda hakan ya ƙara fito da ƙyallin sajensa wanda ya sha mayuka. A hankali ya ci gaba da tafiya ba tare da ya yi magana ba. Yana zuwa bakin ƙofa kuma ya tsaya tare da kallon Ummu Aiman. Cikin magana da gaske cikin muryar nan ya ce, "Ummu Aiman, kada wannan yarinyar ta ƙara sanya wannan abin aljanun, bayi da kyau." Ya faɗa yana haɗa fuska domin zahirin abin da yake ransa kenan. Murmushi kawai Ummu Aiman ta yi domin tuni zuciyarta ta fara hasashen wani abin da ke shirin faruwa nan kusa, kuma dalilin hakan komai zai zama daidai. Numfashi ta ja kafin ta kalli Julde wacce ta yi raurau da idanu kamar za ta saki kuka, domin tun fitowarta ta ji zuciyarta ta fara bugawa, ga wani fargaba da ya riske ta. Ƙasa kawai ta yi da idanunta ba tare da ta faɗi abin da take shirin faɗa ba, sai ajiyar zuciya kawai da take saukewa.
Za ka daɗe idan ka fita? Shi ne tambayar da Ummu Aiman ta cilla masa ba tare da ta bi ta kan mitar da yake ba. Lumshe idanunsa ya yi, yana jin zuciyarsa na tsananta bugu. Shi ya sa gaba ɗaya kwana biyun nan ya ƙaurace wa zaman babban falon nasa. Ci gaba yayi da tafiya yayin da ya ɗora hannunsa a saman handle ɗin ƙofar yana faɗin, "Ummuna, za ni sabon kamfanin da na buɗe na art mai suna J&J Art Shoes and JC Designer," ya faɗa murya can ƙasa, tare kuma da ficewa daga babban falon nasa ya nufi waje. Mamaki ne ya kama Ummu Aiman, domin iya saninta bai taɓa ce mata zai buɗe wani kamfani ba. Shi da wa ya tsara hakan? Shiru ta yi, kana kuma ta miƙe tsaye tare da nufar inda Julde take. Julde kam tunda ta ji ya buɗe ƙofa ya fita, gaba ɗaya ta narke fuska kamar za ta saki kuka, kafin a hankali cikin raunin murya mai kama da na shagwaɓa ta ce, "Ummuna ya fita ko? Menene yasa ya bar mu a nan to? Shi baya magana ne?" Ta jera wa Ummu Aiman tambayar lokaci guda. Murmushi kawai Ummu Aiman ta yi kafin ta ce, "A'a, baki ji ya ce kamfani za shi ba? Yana magana ai, ko yanzu ya yi, kawai ba da kowa yake ba ne." Ruwan da ke cikin idanunta ne ya sauka zuwa saman fuskarta. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ummu, menene ya sa ni baya yi min magana to? Ko dan na fi shi kyau ne?" Sosai maganar Julde ta bawa Ummu Aiman dariya, sai bata yi ba kawai ta ce, "A'a Hauwa'u, kin san ba shi da sabo ne, amma idan kina yawan gaishe da shi zai saba. Ke ma ai da laifinki tunda baki gaida yayan naki." Da sauri ta ɗaga idanunta ta sauke a inda take tunanin shine fuskar Ummu Aiman. Tana sakin ajiyar zuciya ta ce, "Ummu, ban san menene zancen ba ai." Jinjina kai Ummu Aiman ta yi cike da gamsuwa kafin ta gyara zama sosai ta ce, "Da safe idan kin ji muryarsa ki ce good morning Ballawuna. Da yamma idan kin ji muryarsa ki ce good evening, da daddare kuma ki ce good night. Kin ji daughter na?" Shiru Julde ta yi tana nazarin abin da Ummu Aiman ta ce, kafin cikin murya wacce take ɗauke da sautin kuka ta ce, "Ummu, ba zan iya ba ai, wannan ban san shi ba." Cikin so da kuma zallar ƙaunar Ummu Aiman ta ce, "Kada ki damu, zan taimaka maki har ki iya, kuma idanunki suna buɗewa, za ki shiga makaranta ki fara karatu." Murmushi Julde ta saki wanda ya sanya gaban Ummu Aiman bugawa da sauri, ta rintsa idanunta, a cikin zuciyar take faɗin, "Ya subhanallah, me yasa nake kallon ta kamar na santa? Har murmushinta komai ya yi mata kama da na wata, amma wace ce? A ina ta taɓa ganin mai wannan kamannin na Julde? Lallai akwai wani abu." Dole ta matsanta wa zuciyarta tunani akan wannan abin da ya kunno mata. Ta ƙara maganar tare da zuba wa Julde idanu, tana kallon yadda manyan dimples ɗinta suke lomawa. Abu Malik na fita, fadawa suka fara zubewa suna gaisar da shi, fuskokinsu ɗauke da zallan murmushi, domin ganinsa a halin yanzu ya sa sun ji wani sanyi a ransu. Sai suke ganin kamar marigayi King Tunde Muhammad Jalal ne. A hankali yake taka ƙafafunsa a ƙasan kafet ɗin da aka shimfiɗa masa mai ɗauke da sunansa ɓaro-ɓaro Abu Malik. Tun kafin ya iso, wani matashin saurayi ya buɗe masa ƙofar baya. Yana zuwa ya miƙa wa matashin saurayin wayoyinsa da kuma briefcase ɗin hannunsa. Da sauri matashin mai suna Samir ya nufi mazaunin mai zaman banza. Suna shiga direba ya ja da sauri suka bar cikin masarautar. Bayan tafiyarsu ne Adams ya ja ajiyar zuciya kafin a hankali ya ja jikinsa ya koma zuwa ɓangarensa. A saman kujera ya zauna tare da rufe idanunsa da sauri kuma ya buɗe saboda kyakkyawar fuskarta wadda take masa gizo a cikin ƙwayar idanunsa. A kwana biyun nan so da kuma ƙaunar yarinyar sun yi masa mugun kamu, ko cikakken bacci baya yi. Tun yana ɗaukan abun a wasa har ya zo masa a zahiri, yanzu kuma yake neman fin ƙarfinsa. Miƙewa ya yi tsaye tare da ɗaukan wayarsa da kaki ɗinsa ya nufi cikin motarsa. Da sauri ya ja ta, kai tsaye kuma ya nufi eye clinic. Yana zuwa ya samu ganin wani babban dakta, Dr. Jamil. Cikin nutsuwa Dr. Jamil yake yi wa Adams bayanin kuma cikin harshen Turanci kafin ya ɗora da faɗin, "Makanta kala daban-daban ce, wani a haka aka haife sa, wani kuma gado yake, wani kuma accident." Ya mishi bayani sosai yadda zai fahimta.
Dr. Jamil ya faɗa yana tura wa Adams wani album na hotuna na idanu. Jinjina kai kawai Adams ya yi kafin ya ce, "Ina tunanin kamar haifarta aka yi da shi, amma I'm not sure gaskiya." Ya faɗa yana ƙara duba album ɗin. Hasali ma gaba ɗaya babu idanun da ya yi kama da na Julde. Hakan ya sa ya miƙe tsaye. Ganin haka ya sa Dr. Jamil faɗin, "Za ka iya kawo ta a duba ta sosai. Idan da yiwuwar a yi mata aiki sai a yi mata. Idan kuma magani ne sai a bata, amma dole a duba ta first." Kai kawai Adams ya ɗaga kafin ya ce, "Ok, na gode Dr. Jamil." Murmushi Dr. Jamil ya yi kafin ya ce, "Babu damuwa." Motarsa ya nufa inda Dr. Jamil ya masa rakiya har zuwa jikin motarsa. Abu Malik a hankali ya lumshe idanunsa tare da yin baya kaɗan. Ya ƙara yin nutso cikin lallausan kujerar haɗaɗɗen ofis ɗin nasa. Wasu tagwayen ajiyar zuciya ya sauke, tunani ne far ransa, amma wannan karon tunanin Hadima Zubaida ne ya faɗo masa. Matar da bata san komai ba, da wahala ta ci amanar masarauta. Dole ya nemi ganawa da ita a wannan satin kafin ya bar musu wannan garin, domin gaba ɗaya ya gaji da zama a cikinsa. Samir ne ya ce, "Sir, wannan shine new design ɗin da muka same sa wanda ba a taɓa irinsa ba sai a wannan karon." Buɗe gajiyayyun idanunsa ya yi mai kama da na 'yan maye. Zanen ya ƙura wa idanu kafin ya janye idanunsa yana tauna leɓɓansa. Gaba ɗaya zanen bai masa ba, hakan ya sa ya ɗan ware idanunsa wanda yake jin sun yi masa nauyi sosai. Cikin nagartacciyar muryarsa ya ce, "Bani fensir da fefa Samir." Ya faɗa a taƙaice yana miƙewa tsaye tare da sanya hannunsa ya zame rigan saman jikinsa ya bar fara wacce ta kasance a ƙasa. Baki Samir ya buɗe, bai san lokacin da idanunsa suka shiga kallon Abu Malik ba. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya yi wannan surar, ya bata surar jiki mai kyau. Shi ne kawai abin da Samir ya faɗa a ransa yana mai ƙara yin tasbihi a ransa. Domin da a ce Abu Malik aka ba wa damar yi wa kansa tsari irin wannan, da ba lallai ya yi wa kansa halitta mai kyau irin haka ba. Hakan ya ƙara tabbatarwa da mutum cewa lallai Ubangiji shi ne kaɗai ya kamata a bautawa, Ubangijin sammai da ƙasai, Allah Alhakimu kenan. Ganin irin kallon da Samir yake masa ne ya sa da sauri ya ware manyan idanunsa tare da haɗa fuska ya juya fararen idanunsa. Ganin haka ya sa Samir saurin faɗin, "I am sorry sir, it was mistake, ba haka ba ne." Ya faɗa yana ficewa daga cikin ofis ɗin. Tsaki Abu Malik ya ja sosai yake takaicin kallon da ake yawan yi masa kamar wani aljani. A fili ya ware bakinsa ya ce, "Kowa maye? To wallahi sai dai ku ci kanku." Ya faɗa hakan yana buɗe freezer ɗin ofis ɗin, ya ɗauki gorar ruwa mai sanyi tare da ɓalle murfin gorar ya kafa a bakinsa. Cikin nutsuwa ya buɗe ƙofar wani ɗaki da ke cikin ofis ɗinsa. Masha Allah! Sosai tsarin ɗakin ya yi masifar kyau. A kan kujera ya zauna tare da miƙar da ƙafarsa a saman center table tare da jawo wani ɗan ƙaramin allon ƙarfe. Lumshe idanunsa ya yi, da sauri ya buɗe yana tsotsar leɓɓansa. Cikin ransa ya ce, "Da wani mitsitsin baki kamar chocolate." Ya faɗa yana murguɗa baki shi ɗaya. Yana zaune Samir ya yi knocking. Lumshe gajiyayyun idanunsa ya yi yana ɗan fesar da numfashi. A karo na uku kuma Samir ɗin ya ƙara knocking. A kasalance ya buɗe baki ya ce, "In." Ya faɗa a gajarce. Da sallama Samir ya shiga tare da bawa Abu Malik abin da ya buƙata. Idanunsa a lumshe ya nuna wa Samir ɗin waje ya ajiye. Yana ajiyewa ya waje zai fita. A hankali Abu Malik ya ce, "Idan akwai wani aiki, just keep it on you, okay?" Ya faɗa yana tsotsar leɓɓansa. Cikin girmamawa PA Samir ya ce, "Okay sir." Yana faɗa yana ficewa. Cikin nutsuwa ya ɗauki fensir ɗin da fefa ya fara zana wani new design na takalmin ball. Babu jimawa ya kammala zanawa. Shi kansa ya yaba da zanen domin sosai ya ƙware wajen zane. Don haka ya bar sa a matsayin sabon design ɗin da kamfanin zai fitar. Yana kammala zanen ƙarfe 6 na bugawa. Hakan ya sa ya miƙe a hankali tare da tattara komai ya ajiye ya bari sai gobe. Yana fita PA na fitowa. Hakan ya sa ya amshi kayansa. Wajen parking space suka nufa. Bai dawo gida ba sai da ya sallaci isha'i. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa.
Domin bai samu mai siffar karas ɗin a babban falon nasa ba. Wanka ya sauya shiga zuwa wasu kayan shan iska. Ji ya gaba ɗaya wajen Queen Ayola yake son zuwa. Hakan ya sa ya ɗauki Sweet wacce take kukan jin daɗin ganinsa suka fita. A natse yake tafiya yana kallon yadda hadiman cikin family house ɗin nasu suke zubewa suna gaida su. Lumshe idanunsa kawai yake yana buɗewa. A haka ya isa. Queen Ayola na kishingiɗe a saman kujerar sarauta irin ta matan sarki. Da sauri ta ware idanunta har wata ajiyar zuciya ta sauke. Ganin Abu Malik a wannan lokacin ya bata mamaki sosai. Kallonta kawai yayi, kana ya nemi waje ya zauna. Gaba ɗaya ta kori hadimanta. Lumshe idanunsa ya kafin ya ce, "Mommy." Cike da farin ciki ta ce, "Son, kai ne yau? Ashe za ka tuna da ni?" Ciza labbansa ya yi kafin a hankali ya sauke numfashi ya ce, "Mommy, na yi missing. Ya ma sunansa?" Da sauri ta ce, "Whitey." Kai ya jinjina alamar ah. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Bari na kawo maka." Shiru kawai ya mata yana mai gyara zamansa. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba ta dawo, hannunta riƙe da wani mug wanda ta zuba farin abu mai kama da alcohol a ciki. Amsa yayi ya fara sha a hankali, da sauri kuma ya shanye saboda daɗin da ta yi masa. A hankali ya fara jera ajiyar zuciya yana jin kansa na sarawa. Ganin yanayinsa ya fara sauyawa ya sa ta ce, "Son, ka je ka huta, gobe za mu yi magana." Miƙewa ya yi tsaye ba tare da ya kalle ta ba. Cikin ƙaramin lokaci kuma duniyar ta fara juya masa, ya fara gani bibbiyu. A daddafe ya nufi ɓangarensa yana juya idanunsa, yana kallon yadda masu tsaron ƙofarsa suke kawo masa jinjina, amma ko kallonsu bai ba. Yana shiga babban falon nasa ya tsaya cak saboda idanunsa da ya sauka akan Julde wacce take sanye cikin kayan bacci masu kyau, cinyoyinta duk a waje. Lumshe idanunsa ya a hankali tare da fesar da iska. Cikin kasala ya ƙara manna idanunsa akan jajayen idanunsa. A fili ya furta, "My cutie." Ya faɗa yana jan e ɗin ƙarshe. Domin gaba ɗaya rikiɗe masa ta yi zuwa sweetie ɗinsa, musamman fararen kayan da suke jikinta. Da sauri Julde ta washe baki tana ɗan turo baki gaba ta ce, "Good night, Bullawo." Ware idanunsa ya yi sosai kafin ya shiga takawa zuwa gare ta yana mai cije bakinsa. Yana zuwa daidai inda take ya zube a saman kujerar da take kwance tare da faɗin, "So beautiful, sweet." Ya faɗa cikin wata firgitacciyar murya wacce kana jin ta ka san mamallakin muryar ba ƙaramin shayuwa ya yi ba. Ganin yadda Julde ta yi da fuska tana ɗan ɗaga hannunta, sai ya ga kamar Sweet ce ke ɗaga masa jelarta. Hakan ya sa cikin wani irin zafin nama ya miƙa hannunsa tare da kaiwa kafaɗar Julde wacce take ɗan zame saboda kasancewar wuyar rigar mai ɗan faɗi ce. Hakan ya haddasa bayyanar farar shoulder ɗinta.